Shari'a ta yi magana a kai game da shi kallon fina-finai ko shi shirya fim ɗin ba. Akwai sharuɗa da bayanai da malamai suka yi game da fina-finai. Kamar yadda na faɗa, tsarin da za mu bi shine tsarin magana wadda take da alaƙa da wani abu a samu gaɓar da ta dace da ita. To magana fim ba zai samu gurbi ba a tafsirin Suratu Maryam, sai dai a surar game da kiɗa. To ai wannan dama yanzu na gama magana kiɗa da waƙa ko sauraron waƙa, cewa insha Allah za mu yi bayani. Kamar yadda na faɗa, idan kamar na yi bayani da bakina, to ba zai gamsar ba kamar in ɗauko littafi. Magana ta riga ta ƙare. Da ma gaban tunanin a iya zatona an mai da hankali kawai dai za a ce kiɗa haramun ne, waƙa haramun ce, amma ƙila da za a fito da matsaloli da rubuce-rubuce za su fi taimakawa akan haka. Kuma shin gaske ne akwai wanda suka yi magana akan jin da sigar don wasu su yi maka dariya, labari na ƙarya kenan. An fahimta? To laifi ne. Farko dai ita ƙarya ko ta ina ƙarya laifi ce, amma akwai inda ƙarya kuma tafi akan gaskiya. Abinda ake so a rayuwarka kullum ka zama mai gaskiya, ba daidai ba. Misali, da za a yi rubutu sai a tura a group, ko wani ya turo ma individual, sai ya ce ka tura zuwa wani group ɗin, kai kuma kawai sai ka tura. So ai kai mai hankali ne, kai ma kanka ka san abin da bai dace ba, lokacin da kake yi ma ka san bai dace ba, kawai dai kana yi ne dan da wani zai zo kan wai kaza ka kai maza ka rufe. A ashe ba alheri kake ba. Wannan da kuke ganin ta fitina ce, ba wanda yanzu nan a zo a ce za a yi mana interview kowa miliyan ɗaya ɗaya za a bashi, ga wayata, sai hotuna. Na uku sai saƙonni na katta kwana. An fahimta? Bayan su akwai wani abu? Bayan an zo an ce a duba saƙonni ko ai kaza, sai kuma wani ya zo ya ce haƙar yake ce an ce duk wanda ya tura wannan saƙon zai samu lada kaza. To farko inda za a ƙaryata mashi, in dai a hadisi ya zo, to yaushe aka fara tura saƙonni ma tukunna? Kaga daga Qur'ani. To akwai wasu abubuwa da ake ce musu plus. Su plus ba sa sa ka samu kuɗi, ko da kana da su miliyan 1 ba zai sa ka samu wasu kuɗi ba, ba zai sa ka samu daraja ba. Ba za a ce to shikenan plus ɗinka miliyan 10. Na rantsi da Allah, idan ba za mu hana ba, kuma ba za mu daina ba, ba za mu sa 'ya'yanmu su daina ba, abokananmu da shauransu, na rantsi da Allah wannan tsadar yanzu muka fara ganin ta. Wannan ba da damuwa don ku jawo shi na, amma ni kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan gaya muku abin da in kun bi ayo manzon Allah salati ka amanta ayo manzon Allah, wannan ƙarshen raini kenan. Kiɗa fa aka yi da waƙa da rawa fa da ba daidai ba. Shi tunaninsa shi wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wallahi alazim, na rantsi da Allah, in har muka ɗauki wannan abun, wallahi alazim wannan rayuwa ko ba za ta yi mana daɗi ba. Ko ka ja tsire, ai manzo Allah sai ya ce kaza, ai sai amma bulala. Kana cin tsire, kana yaushe manzo Allah ya zama mara daraja haka a gurinka? Sai ka zauna, sai ka faɗi magana cikin natsuwa. Haka ake ta ko gane ba, ta ganin wata ce, kuma ana gama bayanin wani zai karyata, ya ce ba zai ɗauka ba. To sai da aka natsu, aka yi shuru, aka tsaya, masu ɗaukar rahoto suka natsu, sarkin musulmi takarda ce da Hausa. A ce haka kawai mutane su zo shikenan, ba san haka mu za mu zauna ba mu da tarbiyya ba mu da komi. Duk lokacin da abubuwa guda uku su ne matsalar mu, na rantse da Allah ci bayan mun haɗu da shi. Ci, bacci, jima'i. To duk ɗan arewa ka gaya mu abin da yake da shi bayan wannan guda uku. Komi a babu komi. Na biyu, daga maganar sha'awa, maganin ƙarfin maza, maganin ƙara mata ni'ima, ku ta yi duk wannan ƙarfin naku na ƙarya, ba kuma ƙarfin. Babu ran da za ta fito ta duba su mana yawa mata cewa ba ta saki ne mai yayi bacci ta hutu. Ai ko ina akwai matsala. Turawa su ba haka, bature ba haka tsarin sai yake ba. Bature waye gina ma uba uban gida ya wada ba haka yake shi. Zai ma target din shekara 10 target ɗinsa a kanka akan wani abu. Kai yanzu ka fara sati 2 in ba ga matsala zaka ce sati 2 ba har yanzu ba bayani, saboda kai akwai ba sabon Allah yayi ba.
Banɗaki ya shiga, amma da ya fito sai ce gufranak, ma'ana Allah gafara ka nake nema. Suka ce saboda lokutan da ya ɗauka bai yi ambatan Allah ba, shi yasa ya roki Allah ya gafarta mai dan wannan lokacin da ya tafi bai ambaci Allah ba. A lokacin da mutum ya shiga banɗaki ya ja da yawa minti 15. Idan ka ɗau wayarka awa nawa kake, inda za ka gane wayan ta cuce mu, wallahi kai wa kanka hisabi. Kana fara karatu za ka, amma ba mu da wannan, mu kawai dai kowa bai isa ba, kowa ba daidai ba, kowa da son zuciya. In kuɗi na samu ni ne na namu na namu, ku zo mu ji a lissafa a raba, gobe su ƙare. To me amfanin su? Amma za ka yi tunani ne a rayuwarka, za ka tsara kanka abubuwa da yawa. Basira da ƙwaƙwalwar da Allah ya ba mu ba ƙarama bace ba, ya kamata mu yi amfani da ita. Allah ya sa mu dace. Sai mai tambaya ta ƙarshe cewa mutum ne ya shiga sallah, haka tambaya take, amma shi ya sallah sa ba ta yi ba. Kaga ban ce su ba, ni dai kawai na ce duk wanda ya sallah, kaga ban ce su ba, ko ba haka ba? Kaga zo ka same su ka ce to na ce, a ni ban ce, ni na ce malamai sun ce duk wanda ya shiga sallah aishan nan mun tashi mu raka'a takwas. Allah Allah ku to me za mu yi? Ya kamata mu bauta Allah. Ta to ai kuma huɗu ya ce bi. Sai dai in ka sallame ka kwana kana nafila, wannan ba wanda zai hana ka. Amma ita farilla huɗu yake so kai, ba za ka burge shi ba in ka ƙara guda ɗaya. To kuma idan lokacin abu bai shi bai wajabta ma ba, shi Allah ba a yi mai.
شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن من قال ربك هو علي هين.
Na ɗaya, na biyu.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Dan haka.
وكان أمرا مقضيا.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki ya ambata mana kamar yadda muka faɗa a farko, an fara da kisar Annabi Zakariya alaihi salam, sannan na biyu ɗansa Annabi Yahaya alaihi salam, sannan yanzu na uku na Maryamu alaihi salam. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, ya ma'aikin Allah ka ambata masu, ka gaya masu, ka karanan ta riƙi wani guri sharqiyan daga inda rana ke hudowa. Al-Imam Al-Qurtubi Allah ya mishi rahama a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce da Allah ya ce idin tabazat, tuna lokacin da ta nisanto ta fita min ahliha daga mutananta, makanan ta riƙi wani guri, sai ce malaman tafsiri sun saboda cima, saboda yanayi. To don haka sai suka ce ta yi nisantu mutanenta ne saboda tana al'ada, shine izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, tuna lokacin da ta fita daga mutanenta makanan ta riƙi wani guri sharqiyyan mai nisa ɓangaren mahuda rana. Amma al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da yake daidai shine idin tabazat, lokacin da ta fita min ahliha daga wani guri sharqiyyan inda rana take huduwa, wato gaban masallacin daga gabas, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya ce ta riƙe wani guri ne nesa da su ba can ba, wato daga gaban masallaci daga inda rana ke hudowa. Yace me yasa wannan da kai da kai da kai da ka janye? Idan a Pakistan ne ba za ku wannan zaman ba, ba fa a masallaci ba, ko a gidanka a Pakistan ba za ka zauna ka miƙa da kafa su kalli gabas ba, sai ma kaga an tankware masu za a janye ma, saboda girmama gabas din, sun girmama gabas fiye da yadda kake zato. Kuma da ma ɓangaren ne inda na mamare mu, saboda inda na mamare mu wajen Baitul Maqdis da shauransu, ba sa su miƙa kafa su gabas ba sa yi, saboda tsabar girmama alƙibla ba za su miƙa wa Allah ta ɗan nisanci su. Kamar kun gane sharan masallaci, goge masallaci ibada ne, amma kuma ai ba sallah ba ne. To da ka gama sai ka ce to bari ka je kai nafilfili, sai ka ɗan riƙi wani guri da niyyar kai nafila. To shine izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, sai ta liƙi wani guri daidai inda rana ke huduwa, wato ɓangaren gabas, ta nesanci mutananta dan ta bautawa Allah. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta riƙi shamaki gabarinsu ta yadda ba za su ganta ba. Da dama akwai waɗanda suke bayan Allah idan suna aiki ba sa so wani roƙi Allah, to Allah zai biya ma buƙatunka insha Allah. Da haka sadaka Cikin duhu tana kauda fushin Ubangiji ko inda ba a ganin ka. To shi yasa fattakazat, sai ta riƙi min dunihim, ko na kuma da bayan su, wato inda ba za su ganta ba, hijaban, wato ta riƙi a shamaki ta yadda ba wanda zai ganta. To kun ga akwai wata hikima to Allah ya kimsa ma a ranka kaje kana so ka je kai. Da haka duk wanda yake istighfari Allah yana son shi. Duk wanda za ga yana da wani aikin alkhairi da yake, Allah yana son ka, ai shi yasa ya kimsa ma kai. Zaka ji ko zuciyarka ta sama, kuma zaka ji an ɗabi'ance ka sai kai. Yanzu wajen wannan karatun wani a gama wannan jami'a, har ya gama wannan jami'ar, ba abin da ya hada shi da tumi ya hada shi ba shi ya kawo shi nan ba, ba ruwansa, ba zai iya ba zama a minti 30 ko minti 40 ɓata mai lokaci tsakaninta da su ta yadda ba za su ganta ba. Kaga yanzu in ta ga mutum a gabanta dole hankalinta zai tashi. Ai daidai lokacin sai Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika zuwa gare ta ruhana, ruhinmu. Wasu malamai suka ce ruhana a nan ana nufin Allah ya kimsa, ya aiki mala'ika Jibrilu da ruhi na Annabi Isa alaihi salam don ya fesa wa Nana Maryam. Domin malamai sun ce Allah ya halicci rayuka kafin jikkuna, shi yasa da an yi gangan suke zunubi. Da ya tashi bai ce qul ya ibadi allazina asaw Allah wa rasul, sai ya ce qul ya ibadi allazina, ya ibadi, ya ku bayina, sai ya danganta su zuwa gare shi, idafatu tashrifi, dangantawa ta girmamawa. Da haka kamar wani ne kai mai laifi sai ce wane wane nawa ba mai shiga tsakaninmu da kai, to tun farko zaka faɗi dariya. Siffan mutum basharan, sifa ta ɗan adam, mutum sawiyan, cikakke mai daidaitacciyar halitta ta yadda babu na kasu tare da shi, wato santalelan saurayi mai kyau, kuma gashi a gabanta, kuma ga yanayin da take ciki. Qalat, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari daga Ubangiji mai rahama ga barin kai, in dai in kunta ina neman tsari Allah ya raba ni daga abin da ka zo min da shi, in dai mai tsoron Allah ne kai, ka hannu ga abin da ka zo yi na cutar da ni. Sai ya ce to kwantar da hankalinki, innama ana rasulu rabbiki, ni Allah ne ya aiko ni. Sannan mala'iku ba sa cin abinci, ba sa sha, ba sa sha'awa. Sannan ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, muka aika mata ruhin mu, mala'ika Jibril ya tsaye gare ta da sifan mutum cikakke mai cikakkiyar halitta. To annabiya ce, domin ai mala'ika Jibril mana karanta wannan ya ishe ta daraja da babba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shugabannin matan aljanna huɗu ne, a wani gurin uku ne. Akwai Sayyidatuna Fatimatu Zahra, akwai Nana Maryam zai zo. Me zan baki? Gulaman da zakiyan, tsarkakakken da mai tsoron Allah, cikakken tsoron Allah. Nana Maryamu dole mamaki ya kama ta. Ya ce inna ma ana rasulu rabbiki liyahabalaki ko liyahabalaki gulaman zakiya. Qalat, sai ta ce da kuma anna yakuni gulam walam yansasni bashar walam aku bagiya. Qala kadhaliki qala rabbuki, ya ce kadhaliki, kamar yadda kika ji na gaya miki, qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa, ɗa ne kam sai kin haifa kuma yau. Akwai abun mamaki. Qala kadhaliki qala rabbuki, kuma ma ki sani ki baka taba runguman mace ba, baka da alaka da ita nesa ko ta kusa ta fuskar wancan bayanin, wato baka da aure kuma kai baka kauce hanya ba. Kana zaune kana jan sallah, ga 'yan sanda guda biyu, ga ubanta yana huci, ga budurwa ta zo an ja gefe, aka ce ku bari ya idar. Shine tace shine wannan din shine, kaji kuma yadda yake jan murya, ƙyale shi ya gama. To tun daga nan in ba sa ba tilawa za ta fara samun matsala. Saboda kana idawa sai ce kun ga ku cafko min shi, aka ce a ku bari man ya bar wajen mutane, a'a wallahi ba za ta, me ya faru ne? Sai ta fashe da kuka, yanzu kai mai cin amana da mace rayuwa, ka bata min rayuwa, ka yi min kaza, ka yi min kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ce waye? Ce ni ne. Ka manta akan kana? Ce kana ni. Duba kundinta, me ya faru? Ga abin da kai mata nan. Ni ku matsa shi bai da ku ba ne ba, in yadda ku zai faɗa. To sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh ni ne. Dama na gaya muku, ita kada kanta kuma za to a lokacin za ta ce kai ta san ƙarya ta ma, kawai sai ka ce eh ni ne.
Baje a nan gurin police station ne? Ba police station ba ne, kotu ne ki zuwa mata. A lokacin rani sai abincin damuna ya zo, shi kansa wanda yake kula da ita ya ce anna laki haza, wannan abincin daga ina ke samu? Ni kaina da nake kula da ke bana samun sa, walitaka ta bata kai taki ba. Ana ganin ta waliya, sai kuma a ganta da ɗa ba ma da ciki ba. Ya ce huwa alayya hayyunun, abu ne mai sauƙi. Kuma wannan naj'alahu ayatan linnasi, za mu baki ɗa ne dan mu sanya shi alama ce ga mutane. Wa rahmatan minna, kuma tausayi ne daga gare mu. Nana Maryamu, ki kwantar da hankalinki. Wa kana me? Wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Al'amarin nan fa a lauhil mahfuz Allah ya hukunta sai kin haihu yau ɗin nan, kuma wallahi sai kin haihu. Allah bai taba cewa zai bai ce ya fasa, wallahi sai kin haihu.
النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Ka tafi can kenan.
وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Ya za kenan. Yanzu nan in ana magana karama, to irin wannan karamomin na Alƙur'ani sai ka ɗauko su. Da ni da kai ba wanda ya sai ce ƙarya ne. Amma in ka ɗauko wata karamar, ni da kai za mu iya ƙaryatawa kafin ka kai ƙarshe. Yanzu wannan kaga kenan ba a waje take ba da. Tana ganin ciki ya zo mata, fantabazar bihi, sai ta fita da shi makanan ƙasiya, wani guri mai nisa ta fita dan kan mutane su ganta. Tana tashin hankali, ta rasa yadda za ta yi. To shi Allah yadda yake, a lokacin da ka kai matakin girma a gurin ta kwanta da hankalinta, a ɗaɗa mata allura, ka so magani, ba mace da magani sai Allah ba ta so ta zo ta ebo ƙwaya ta zuba, amma me wannan shine ƙaunar ka kawo mata me maganin. To Allah in yana son ka, sai da ta kai matakin da bayan wacce karamar, to ga wata babbar karama kuma. Wannan karama tana na Maryamu zuwa wani kututturen dabino. Kututturen dabino shine dabinon da an sare saman sa sai dungulmin sa, sai ta jingina gare shi ta zauna, alama wadda take lebo, alama wadda take naƙuda. Tana cikin wannan yanayi, fa ja al makadu ila jizin nakalati fa qalat, sai ta ce ya laitani, na shiga uku, mitu qabla hadha itiha, daga kasanta. Me ya ce da ita? Allah ta hazani. To shi kuma haka Allah yake, duk lokacin da ya jarabta ka hakura, to zai zo ma da mafita. Allah ta hazani, kada ki bakin ciki, kad ja'ala rabbuki tahataki sariya, ubangijinki ya sanya marmaro, ruwa na gudana kasan ki, duba kasan ki zaki ga kawai ruwa. Wasu suka ce tana buga kafarta sai ga ruwa, wasu suka ce a'a, tana duba gurin sai ruwa kawai ta ga ruwa. Saboda akwai wata gaba ita ma da ya kamata mu kalla akai. Da haka ga ruwa nan, ki ɗebi ruwan nan ki sha. Na biyu, wa huzzi ilayki bi juz'in nakalati, ki kama wannan sassaƙar zai ringa zubowa, fa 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 fa, zai dinga zubowa alayki gare ki rutaban, nunannan dabino, rutaban dabino danye danye, janiyan kuma nunanne lubiya.